'Yan uwa, ku isar da saƙon nan, maybe ya isa zuwa ga waɗanda za su iya ba da gudunmawa bisa da abin da ke faruwa ga case ɗin Malam Sheikh Sani Khalifa. A hakikanin gaskiya, dukkan dambarwar da take faruwa ga Sheikh Sani Khalifa ba komai ba ne illa sharrin Wahabiyawa. Lalle mun samu leakage, mun samu ainihin bincike mai zurfi da gano cewa riƙe Sheikh Sani Khalifa yana da alaƙa ne da Wahabiyanci da kuma Wahabiyawa, wanda suna da wani ajanda ne na siyasa. Kamar yadda jiya na samu wannan sirrin daga wurin manya-manyan mutane guda biyu.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Na farko, wanda ya gaya min cewa wallahi tallahi a gaban shi ya ga wani babba daga cikin manyan ƙasar nan kuma ba Wahabi yana waya yana faɗa, yana cewa ba dai sun zagi Malam Jafar ba, to duk wanda ya zagi Malam Jafar sai mun kama shi mun kulle shi kuma ya mutu a prison, kamar yadda muka ma Malam Jafar, kamar yadda muka ma Malam Abdul Jabbar. Saboda haka Sani Khalifa da suke ganin kamar zai fita, tabbas cewa shi ma ba zai fita ba, za mu riƙe shi, za mu shirya mai tuggu ta siyasa wanda sai dai ya mutu a prison. Wallahi babban mutum ya kira ni ya gaya mun, kuma ya ce ya ji wani babban mutum yana waya. Wannan shine dalilin da ya sa bayan an ba da belin Sheikh Sani Khalifa, Wahabiyawa suka yi bore ta ƙasa, suka nuna cewa in aka saki Sani Khalifa to ba za su yi wannan gwamnatin ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sheikh Sani Khalifa ba shi da laifi kamar yadda gwamna, kamar yadda kotu ta wanke shi. Amma kamar yadda kuka ji kwanaki, laifin yana daga wurin Wahabiyawa ne. Sun rasa kare kansu da hujja. Tunda ba su da hujja, to sun koma da sharri da tuggu da kamawa da ɗaurewa, tunda sun kasa kwatan kansu a hannunmu da hujja. Da kafin fitowar social media suna taka mu, suna karyata iyayenmu. Sun ga yanzu an gano su, ga mu 'yan ɗariƙa, ga su masussuka suna ta musu ritaya. To yanzu sun koma shine ƙulla sharri ta hanyar gwamnati da kuma sanya sharuɗan cewa ku yi mana abu kaza, mu ma za mu yi muku abu kaza. In ba ku yi mana abu kaza ba, ba za mu yi muku abu kaza ba. Na rantsi da girman Allah, ku isar da saƙon nan ya zagaya ko ina, domin har wannan saƙon ya isa ga mahukuntan da za su iya sa hannu domin a fitar da case ɗin, domin a fitar da Sheikh Sani Khalifa. Idan ba ku manta ba, wancan tsohon najajin na Jos ai ya taɓa yin wata magana. Wannan magana duk mai hankali ya kamata ya fahimci akwai wani abu. Wai wani ya roƙe shi ya sa magana akan case ɗin Sheikh Sani Khalifa, ya ce shi ni ba zan sa baki ba, abin da ya shafi harkan ku, abin da ya shafi harkan ainihin juyin mulki, ni ba zan sa baki ba. To wannan tsohon yana ɗaya daga cikin mutanen da sun tsara ɗariƙa. Ko bari na gaya muku, wallahi Sani Yahaya Jingir, na rantse da Allah, yadda kaga baya son Kiristoci, kai ƙiyayyar da Sani Yahaya Jingir yake nuna ma 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi ya fi ƙiyayyar da yake nuna ma Kiristoci. Kuma yau in za a kwanta da ɗan ɗariƙa a bashi wuƙa, wallahi Sani Yahaya Jingir zai iya sa wuƙa ya yanka ɗan ɗariƙa. To saboda haka ku gane, ya ku Tijjanawa da sauran aƙidu na Muhammadawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shine target ɗin Wahabiyawa. Sun rubuta kamar yadda wannan yake faɗa, ya ce duk wanda ya zagi Malam Jafar, wallahi list yana nan, an yi list an rubuta, duk wanda ya zagi Malam Jafar sai sun mai tuggun da za su kashe prison, ya mutu a prison, kamar yadda suka ma Malam Abdul Jabbar. Wannan shine tsarin siyasa ce. Ku yaɗa wannan bidiyo ya shiga zuwa ko ina har ya kai ga mahukuntan da za su iya yin wani abin da ya shafi harkan Sheikh Malam Sani Khalifa. Ai abin da mamaki a ce kotu ta wanke shi, an ba da belin shi, har ma ana tuhuman DSS da sauran hukumomin da suka kama shi sai sun biya kuɗin diya, compensation na riƙe shi, amma kuma lokaci guda sai a ce an ƙara maka shi a kotu. To ba komai ba ne, bore ne kawai na Wahabiyawa. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda hakan nan ku sani, ya ku Wahabiyawa, kun kasa kare kanku da hujja, shine za ku koma da sharri da makirci da kamawa. To ku zo a yi gaba da gaba mana, ku zo a yi gaba da gaba. Hujja ta fi ƙarfin ku kenan, shi yasa aka koma tuggu, sai dai a kama a ɗaure ku. To Allah ya fi ku. Idan kuna da alƙalai, kuna da gwamnati, mu muna da Allah, muna da Annabi Muhammadu, kuma sun ishe mu. Ƴan uwa, ku yaɗa saƙon nan ya zagaye duniya, ya rakaɗa duniya, har ya je wurin mahukuntan da za su iya yi mana wani abu. Mun fawwala wa Allah lamarin mu. Ran Sheikh Sani Khalifa wallahi ba a hannun ku yake ba, a hannun Allah yake. Kuma ran kazar da Allah ya za ta sha ruwa, wallahi sai ta sha ruwa.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari.
Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.